أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى الدين. Baka yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, takaitaccen gabatarwar da zan yi akan wannan zama ita ce, da ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, da daga iya wannan labarin da zan karanta, da daga yau zan fita. Babu ko shakka shehunan ɗariƙa sun cika ɗariƙan nan tasu da maganganu waɗanda suke har abada ba za su fita daga tuhuma ba, da kuma maganganun da inda za a yi magana adalci dole a danganta su ga ƙarya. Wannan littafin da yake hannuna littafi ne na Albayan wa Tabyin an Tijjaniyyatu wa Tijjaniyin na shehun malami Alhaji Ibrahim Inyas Al-Khawlahi. Shehu Inyas ya kawo wata ƙa'ima a cikin wannan littafi nasa, ya ce kasiran minal muslimina yarawnahu sallallahu alaihi wasallam ya ƙazatan. Da yawa daga cikin musulman da suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam a fili ƙuru-ƙuru ɓalo-ɓalo bayan manzon Allah ɗin ya yi shekaru da barin duniya. ‘Yan uwa, malaman sunna, malaman salaf sun tafi akan cewa ba zai yiwu a ga annabi sallallahu alaihi wasallam a fili ba bayan ya mutu, amma a mafarki wannan za a iya ganin mafarki, ganinsa a mafarki, kamar yadda ya tabbata a hadisin Bukhari da Muslim cewa wanda ya ganna a mafarki da sannu zai ganna a faɗake, domin shaiɗan baya kamanni da ni. Wannan hadisin shine madogararsu su ma ta cewa za su ga annabi ɗin a fili, amma su ne masa tawili ne irin nasu wanda ba a samu wani daga cikin magabata da ya mar wannan tawilin ba. Wanda ya ganni a bacci da sannu zai ganni a faɗake a nan a duniya. Wannan ita ce fassarar su, kuma wannan ita ce ɓatacciyar fassarar da ba wani magabaci da ya fassara hadisin haka. Balin na fassarar magabata ita ce wanda ya ganni a mafarki to da sannu zai ganni a faɗake a lahira, domin shaiɗan baya kama da ni. To sai suka laɓe a nan gurin, sai suke ƙirƙirar ƙaryayyaki suna nuna cewa kai tsaye ma sun ga annabi ɗin, ba don komai ba don su kambama kansu, su nuna matsayin kansu a gurin mabiya, a gurin awam da ba su san waye Allah ba, ba su san waye annabi ba. Ya ce wa qad kana sayyidi Abdulkadir Jilani ya ƙulu. Mutum na farko da ya kawo kenan, wai ya ga annabi a fili. Ya ce ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ƙazatan. Ya ce Shehu Abdulkadir Jilani wai ya ce na ga annabi sallallahu alaihi wasallam a fili. To abin tuhuma a nan gurin, shin Shehu Abdulkadir Jilani ya faɗi wannan maganar ma tukunna? In ya faɗa, a ina ya faɗa? A littafinsa da ya wallafa da kansa, ko a littafin da aka wallafa aka jingina masa? Domin ku sani cewa Shehu Abdulkadir Jilani mutumin kirki na waliyin Allah da gaske, waliyi ne na gaske, ba na faɗa-faɗa ba. Amma babu wani waliyi a duniyan nan da aka jingina ƙarya gare shi irin Abdulkadir Jilani. In dai ƙarya ce wacce bai ji ba bai gani ba, a ƙirƙira a faɗe ta zuwa gare shi, duk duniya ba waliyin da aka yi wa haka irinsa. Don haka wannan ma ɗaya ce daga cikin ƙaryakin da aka zuƙa masa bai san da zancen ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ya ce wasafaha Suyuɗi. Kai jama'a, wasafahahu as-Suyuɗiyu, wai Imamu Suyuti ya yi musafaha da manzon Allah ɗin ma gaba da gaba. Menene musafaha?
Ya ga annabi a fili, bayan ganin annabi ɗin ya miƙo hannunsa, shi ma ya miƙo nasa, suka yi musabaha. Jama'a, a fili ake zance, a fili ba a mafarki ba. Shi ko Suyuɗi tsakaninsa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam shekaru 840, sai da aka yi shekara 849 bayan hijira tukunna aka haifi Suyuɗi. Shekara 100 100 har 849 bayan hijirar manzon Allah tukunna aka haifi Suyuɗi a duniyar nan. Amma wai ya ga annabi ido da ido, wai suka yi musafaha. Kun san inda suka yi musafahar? Wai a Alƙahira. Ba ma shi Madinar ya je kabarin annabi ba, wai Alƙahira suka haɗu. Allahu akbar. Gaskiya ku shirya amsar da za ku baiwa Allah, domin ƙaryayyakin nan sun yi wa manzon Allah yawa. Annabin Allah kun rataye ƙaryayyaki zuwa gare shi. Ku shirya amsar da za ku bai Allah. Jama'a, kun ji Suyuɗi ya yi hannu da hannu da manzon Allah kuma a Alƙahira. To sai ya ce wa qabbala yadahu Rufa'i, wai shi kuma Ahmadu Rufa'i, shi kuma wannan wani shehun sufaye ne, shi ya girmewa ma Suyuɗi, domin shi an haife shi ne shekara ta 512, shekara ta 512. Wai shi kuma da ya je ya ziyarci kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka sai manzon Allah ɗin wai kabarin nasa ya tsage, sai ya miƙo wa manzon Allah sai ya miƙo wa Ahmadu Rufa'i hannunsa. Da miƙo wa Ahmadu Rufa'i hannunsa har ya sumbaci hannun. Shi bayan ya kama hannun annabi ma sai da ya sumbaci hannun. Wallahi ku rena annabi. Dan Allah, dan annabi, bayan Allah ku ji maganar nan. Wa qabbala yadahu ar-Rufa'i, Ahmadu Rufa'i ya sumbaci hannun manzon Allah fil madinati, a Madina, kuma amamal wufudi, wai a gaban jama'a ya sumbaci hannun annabi saboda tsabar ya isa. Jama'a, ku duba ku gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar masoyansa na gaskiya a duniya rututu. Abokinsa sayyidina Abubakar, sirikinsa sayyidina Umar, yarsa Aisha wacce ce bid'atun minni, sai da ya wata 6 da barin duniya tukunna ita ma ta bar duniya. Amma a cikin su halifofi shiryayyu, al-asharatul mubashshiruna bil janna, mahalatta Badar, mahalatta bai'atul Ridwan, sauran sahabbai kala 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 kala, dukkaninsu ba wanda ya taɓa buɗe baki ya ce ya ga manzon Allah bayan manzon Allah ya bar duniya, ya ce ya ga manzon Allah ido da ido, bai gani ba. Sai wa? Sai Ahmadu Rufa'i. Sai wa? Sai Imam Suyuɗi. Ko shakka babu akwai abin dubawa a nan gurin. Da ya halatta a gan shi din, da akwai yiwuwar a gan shi din, da kan sahabbai su kare wani sai ya faɗa ya ce ya gan shi. In ko ba su ba, wataƙila su bai daɗe da rasuwa ba, su ma suka bar duniya, to in zamani ya ja gaba, to da tabi'ai sun ce sun gan shi. Da su ba su ce sun gan shi ba, da tabi'i tabi'ina sun ce sun gan shi. Duka a cikin waɗannan masu ƙaryayyakin ba ɗaya. Kuma dama abin da yasa suka dage da ba da fatawar zai yiwu a gan shi ɗin, haka suke ba da fatawa. La yastahilu fil aqli wa shar'an. Wannan abun bai koru ba a hankali, bai koru ba a shari'a, za a iya ganin annabi a fili, haka suke faɗa. To suna so daman su gangaro abin ne ga kansu, su nuna wa mutane baiwar kansu, su nuna wa mutane bunƙasa da cika irin tasu. Ba kan wani suke so su kai magana ba, suna so su kai abin ne kansu. Da haka aka fara da Abdulkadir Jilani, aka zo kan Suyuɗi, aka zo kan Ahmadu Rufa'i. Sannan aka gangaro kan Abul Abbasi Al-Mursi, wai shi kuma cewa yi law ihtajaba anni tarfata ainin Ma adattu nafsi min almuslimina. Wai shi a koyaushe ma kawai ganin annabi yake yi, a kowace lahaza min lahazati hayati, kowace lahaza min lahazati hayati, fa innahu yara annabi ya qazatan la manama. Wai ko a wani lokaci annabin gashi nan a tare da shi. Wai da annabin zai faku gare shi, a ce an samu wani lokaci da ba bai ga annabin ba, ko an samu wani lokaci wata fatara zamaniya da baya ganin annabi, to ba zai ƙirga kansa a cikin musulmai ba. Babu yanda za a kai wa wannan wata fasara ka ce ko yana nufin tunani a zuciya ko ganin zuciya, tunda ai ya kawo labarin ne a ƙarƙashin babun kasirun minal muslimina yarawnahu sallallahu alaihi wasallam ya qazatan. Bakka da yanda zaka kai masa wata fassara ka ce ganin ido ko ganin idon zuciya ke nufi. A'a, ana magana ne akan ganin annabi ido da ido. Yace law tajaba anni, da manzon Allah zai faku gabarin gani na ɗarfata ainin daidai daƙiƙa, shine ɗarfata ainin ɓallawa agogo ɗaya. To da za a samu wannan lokacin, da ban ƙirga kaina a cikin musulmi ba. Kenan kowane lokaci ga zatin manzon Allah ne a gaban sa yana kallo. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan magana kuma kai har ka tsaya ma sai an ce maka wannan magana ƙarya ce. Ina hankalinka yake? Abinda zan tuna maka in ka mance, me bambanci tsakanin sahabbai da mu dangane da manzon Allah? Tsakanin sahabbai da mu ƴan baya, me bambancin mu da su? Bambancin mu shine wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yayi imani da shi kuma ya mutu akan haka. Kenan yanzu zan iya cewa Shehu Abdulkadir sahabi ne, dan me? Ya ga annabi ido da ido. Zan iya cewa Shehu Imamu Suyuti sahabi ne, dan me? Ya ga annabi ido da ido, shi har sun yi musafaha. Imamu Ahmad Rafa'i ya ga annabi ido da ido, har sun yi musafaha, har ya sumbaci hannunsa. Saboda haka in aka saki nasi aka tafi kame kame, wannan irin son zuciyar ba abin da yake jawo addini face matsala. Sai ka faɗi maganar da kai da kanka zaka zo ka kasa kare ta. Wanda yanzu wanda ya zo karanta maka ya ce Suyudi ya ga annabi ya kazatan, sai ka ce ma ashe Suyudi sahabi ne, to kuma ya zai ce da kai? Shi ya isa ya ce da kai a'a. Bambancin mu da sahabbai kenan, sun gan shi a fili, mu gan shi ba. Allah ka raba mu da son zuciya. Wa min marra'ahu min mashahir ahli zamani Sheikh Tijjani, daga cikin waɗanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mashahurai a zamanin Shehu Ahmadu Tijjani, ‘yan baya baya kenan, an je ƙarni na 11 kenan. Akwai Sayyid Ahmad bin Idris, wala qanahu wurdahu al-Idrisiyya. Kaji inda ake so a zo dama. Akwai Shehu Ahmad bin Idris, wai ya ga annabi kuma a fili ba a mafarki ba, kuma ya laƙana masa wuridinsa na Idrisiya. Kaji. Wara'ahu talmizuhu al-Margani, ɗalibinsa ma ya gan shi, walaqanahu wurdahu al-Marganiya, shi ma ya laƙana masa wuridinsa na al-Marganiya. Wara'ahu talmizuhu sani, ɗalibinsa ma na biyu ya gan shi, Muhammad bin Ali Sunusi, wala qabahu wurduhu as-Sunusiya, shi ma ya bashi wurdinsa na Sunusiya. Kowa ya kirkiro ƙaryarsa, abin da yake so ya ce ya ga annabi, annabi ya bashi dare. Shi wancan ya ce mafarki yayi, su kuma wannan rashin kunyarsa ta ma wuce ta Tijjani din. Su cewa suka yi ido da ido suka ga annabi ya ba su wurdin da suke yi. Yan Idrisiya annabi ne ya sa su ya ba su, yan Sunusiya annabi ne ya sa su ya ba su, yan Marganiya annabi ne ya ba su. Haka suka faɗa, ido da ido suka gan shi. Wallahi da Tijaniya nake mani irin waɗannan ƙaryakin su za su kore ni, wallahi kora ta za su. Babu yanda za a mai kubutaccen hankali wanda zuciyarsa take da idraki A ce zai ji waɗannan ƙaryayyakin kuma hankalinsa kwance ci gaba da saugar da yake. Wa Muhammad hadha akadha alqur'ana an shaykh qabla dhuhur at-tijaniyya wa safara ila shaykh falam yudrikhu faqala wa wajadtu ba'd ghuslihi inda talamidatihi fasharibtu minhu wa manzilatihi fil ilmi wilayatun la tatajahal. Sai ce wannan Muhammad da aka faɗa, wannan Muhammad bin Ali as-Sunusi wanda aka bashi wurin Sunusiya, yace ya koyi Qur'ani daga wajen shehunsa kafin bayyanan ma ɗariƙar Tijjaniya. Da ƙarshe ya tafiya zuwa ga shehu ɗin, wala yudriku, bai tadda shi ba. Ya samu waɗansu daga cikin ɗalibansa ya sha ilimi a wajensu, ko kuma su suka sha a wajensa. Ya ce kuma matsayinsa a wajen ilimi waliyin Allah ne, karka jahilci haka. A taƙaice jama'ar Annabi, lalle akwai buƙatar ma'abota hankali su gane mecece ɗariƙar nan ta Tijjaniya. Ku raba 'ya'yanku da matanku daga wannan ɗariƙar, ba abin da ke a cikin ta ba ƙarya ba, da rena Annabi, da ƙarya, da kambama kai. Wallahi ba abin da yake a cikin ba wannan ba. Allah ka kiyaye mana, ka ba mu ikon tsayawa a sunnar Manzon Allah, ka ba mu ikon gujewa shiririta duk inda ta ɓullo. Wassalamu alaikum warahmatullah.